أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، a ɗaukacin al'ummar musulmi na wannan jiha tamu mai girma ta Katsina da sauran al'ummar musulmi na ƙasar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan sallama, muna cike da rashin jin daɗi da damuwa bisa halin da muka samu kanmu na munanan abubuwa da suke faruwa a janibin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga wasu mutane wanda maƙiyan musulunci ne, maƙiyan Najeriya ne, maƙiyan mutuntaka ne. Akan wannan, majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Katsina ta yi zama da dukkanin shugabanninta, muka tabbatar da cewa abinda Deborah ta yi ta da fitina ne, wargaza ƙasa ne, wargaza zaman lafiya ne, wanda zagin annabi dukkan mumini musulmi na kirki ba ya iya kontrolin ɗin kanshi a irin wannan yanayin. Ga wanda ya aikata wannan, sai dai ka kashe shi. Saboda haka matasa da suka samu kansu cikin halin ha'ula'i na zagin annabi da mummunar kalma suka kashe Deborah, to majalisar malamai ta yarda da abin da suka yi, sun yi daidai, saboda babu hukumar da take iya kare mana wannan martaba. Gazawa hukumominmu ita ta janyo haka, wanda kowa ya sani ɗaukar doka a hannu musulunci bai yarda da shi ba. Amma kuma in ya zama cewa za ka kare kanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa wanda aka kashe don kare addinin shi, shi shahidi ne; wanda aka kashe don kare mutuncinsa, shi shahidi ne; wanda aka kashe don kare dukiyarsa, shi shahidi ne. Saboda haka ba mu da abin da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan matasa sun yi daidai, saboda sun tabbatar da gazawa hukumominmu, musamman in an yi la'akari da ababe dubunnai da suka faru makamanta wannan. An kashe mana Janar Alkali, wanda kowa ya sani saboda musuluncin shi Kiristocin Najeriya suka mai tarya-tarya, suka kashe shi, suka batar da gawar shi. In ban da dagewa da aka yi, da har yau ba ma a san yankin da inda gawar shi take ba. Gwamnati ta bincika, kuma Kiristocin nan su suka kashe shi. Ba mu sanya aka yi ba, har yanzu babu wani bayani, babu wani hukunci. Almajiran Shehu Ɗahir Bauchi wanda suka je suka gaishe shi ziyara, ko allura babu a hannunsu, suka gaishe shi, suka yi zikirin Juma'a tare da shi, suna dawowa a cikin jihar Filato a garin Jos aka tarye su. Saboda shi ne muke kira ga dukkanin gwamnatoci, musamman gwamnatin jihar Katsina da sauran gwamnatocinmu na arewa, da su yi dokoki wanda za su tsai da irin wannan abin ya daina faruwa. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya wanzar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ya wanzar mana da zaman lafiya a wannan jihohi namu. Sannan kuma gwamnati ta sa ido game da abin da ƙungiyar CAN ta rubuta ta watsawa mabiyanta cewa tana gayyatar zanga-zanga a wani date da suka ajiye. Idan gwamnati ta yi sakacin da suka bari wannan zanga-zanga ta faru, to zai iya zama sanadiyar wargaza zaman lafiyar Najeriya, kuma zai iya zama sanadiyar yin kafa angulu hatta ga zaɓuɓɓukan da ake da raja'in za a yi a shekara mai zuwa. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta sa ido ta kuma ɗauki matakin hana duk wani motsi da wata ƙungiya ta Kiristoci za ta yi don tattara jama'a da fitowarsu kan tituna. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare mana gwamnatocinmu, ya wanzar mana da zaman lafiya. A madadin majalisar malamai ta jihar Katsina, muna roƙon Allah ya sanya wannan kira namu ya kai inda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.